أعوذ بالله السميع العليم الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Bayan addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka, gaisuwa zababbiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwan ku har kullum a Musulunci, Jibril Ibrahim Jibril Abu Tasnim Allimawi, shugaban cibiyar Abu Tasnim Center for Consultation and Islamic Medicament, Lima Hotoro. Ina mana lale marhaban da haɗuwa a wannan kafa domin isar da muhimmin saƙo wanda yake ɗauke da batu mai matuƙar fa'ida, shine abin da ya shafi dangane da kuzari. Kai tsaye za mu ce yaƙi da wauta da kame-kame da rashin shawartar masana lafiya da rashin neman shawara da yin aiki da abin da ya dace wajen fafutuka ta neman magani na kuzari na 'ya'ya maza, wanda ko ban faɗaɗa ba, babu shakka wannan wani abu ne da yake kusan zaka iya cewa kowa ya zama likitan kansa a wannan gaba. To, muka kuma fi kowa iyawa ba. Babban manufanmu ta buɗe wannan shiri, bisa shawarwari na 'yan uwa da suka bayar na cewa ya kamata a sa abin a bidiyo, kwanaki ake ta magana a kansa, an fa'idanta ƙwarai da gaske. Shi ma na yi rubutu akan wannan, wasu bayan Allah suka buƙaci, 'yan uwa bayan Allah suka buƙaci a taimaka a sashi a kafa ta bidiyo, watakila nan ma zai fi fa'idantarwa. Kuma kai tsaye wasu abubuwan da mu tattauna su a can ba ma dinga kawo shirin da kaɗan da kaɗan bi iznillahi ta'ala. Babban hadafin shine na kamar yadda na faɗa a farko, wayarwa da nusarwa. Abin da ya sa shine, kamar yadda na faɗa, kusan kowa ya zama magori da kansa ko ya zama likitan kansa a fagen neman abin da ya shafi kuzari da lafiya da ƙarfin mazakuta. Magani ya zama da cewa a wannan fage irin wannan magani ana sai da shi a masallatai, a kasuwanni, a kwararo, da wanda yake da lafiya da wanda bai da lafiya, da wanda ya kamata ya sha maganin da wanda bai kamata ya sha maganin ba. Kowa ya ba zama magani, maganin kuzari, maganin. To, babban abin da za mu je hankali a kansa a nan shine, insha Allah ta'ala, ana bibiye da mu a cikin wannan kafa, muna so mu dinga kawo shiri na wayarwa gaba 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 gaba. Babban abin da za mu fara tattauna a kansa shine tattauna akan asliya, al-asliya, al-asasiyya wal abin da ya shafi automatikiyya, wato tushe na asali na tabi'atul tanasuli, al-jihaz tanasuli taban. Ma'ana shine yanda Allah ta'ala ya tsara cewa kafa ta ɗa namiji ko al'aura ta ɗa namiji, har ma macen ma, a bisa ɗabi'a abu ne wanda yake halitta ce ta Allah da lafiyarsa. Shine abin da nake so za mu fara tattauna a kansa. Alabashi daga baya za mu na kawo sabubba da dalilan da ke jawo rauni na mazakuta na ɗa namiji. Abin da ya fi komai muhimmanci a tattauna a kansa shine wannan gaba, wato tattauna asalin dama fa Allah ya halicce ka ne da lafiyarka. In ka ga baka da kuzari ko baka da tasirin wani abu tsakaninka da iyalinka, to wannan wani abu ne wanda yake wani yanayi ne ko wani sababi ne wanda ya sako kai, wanda abin da ya kamata ka fara yin nazari a kai shine ka tuntuɓi masana harkar lafiya. Ka tuntuɓi masana harkar lafiya, ka samu likitan ka ya tattauna da kai, ka gaya masa abin da yake damun ka. Don haka sai a gano me ya jawo ma wannan raunin, me ya jawo ma wannan raunin. Amma aslan aslan dama kai mai lafiya ne, kamar idan ka ne wanda an halicce shi don ya gani, ba magani kake sa masa ba kake gani. Kamar kunnen ka ne, Allah ya ma shi kafa ce ta ji, ba magani kake sa masa ba yake ji. Kamar harshen ka ne, kafa ce ta magana da jin ɗanɗano na abin da ka sa na abinci a bakinka, ba magani kake sa masa ba. To haka waɗannan five sensory organs da Allah ta'ala halitta, wato abin da ake kira alhawasul khamsa, bi tabi'atiha wa khilqatiha wa asaliyatiha wa automatikiyatiha, haka Allah ya halitta, yani fitratan salimatun sahiha, illa idza yani ta'arrat aw tara'at alaiha aw aradat alaiha aridun, sai wani sababi aw sababun min al asbab. To amma sai ga abin mamaki yadda ake sai da yalo, tumatiri, karas, agwaluma, mangwaro, gurji a hannun yara suke siya, haka za ga ana sai da maganin kuzari. Wani daga nan zai zama addicted, wani daga nan zai ƙasar kansa bai sani ba.
Wani daga nan kuma zai sha maganin da zai haifar masa da ta cutar daban wanda ta fi wannan matsala. Ba awo, ba diagnosis, ba diagnosing, ba dose, ba dosage, ba consultation, ba tattaunawa, kawai sai ka ɗibgi wani abu ka ƙara kanka lafiya. To dan uwa, ba ƙaramin illa kake wa kanka ba. In ma bata tambaye ka ba yanzu, nan gaba za ta tambaye ka. Wannan shine babban abin da ya kamata mu ji hankali akwai. Akwai sabuba kamar kusan guda tara waɗanda suke iya jawowa namiji ya samu rauni tsakanin shi da iyalinsa. Sannan wai me raunin ne ma tukunna? Ina tsammanin a kafawa ko fitowa ta gaba za mu yi magana akan in an ce rauni ga ɗa namiji, ta ina yake samun rauni? Babu shakka akwai matsalar rauni da yawa. Ana samu kaso kusan 30% na abin da yake haifar da rabuwar ma'aurata ko saɓani tsakanin ma'aurata. Wannan yana daga ciki gaskiya, wannan matsalar ta larura ta 'ya maza. Kuma magani, neman magani sananne ne, abu ne shari'a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hori musulmi akan ya tashi neman magani akan ta cutar da ta buwaye shi ya kasa gane kanta. To amma wajen neman maganin, abin ya zama da cewa yana ɗaya daga cikin abin da ake ɗibgan magani a kansa babu ka'ida. Ba mun ce mun iya ba ne, ba mun ce mun sani ba ne ba. Wanda duk ya san mu, alhamdulillah, ya san mu akan irin wannan fage na ba da shawarwari. Shi yasa babban taken title na cibiyar mu shine Center for Consultation. Consultation, shawarwari, istikshafun wa irshadun wa istisharun, nusar da kai. Dan da yawa akwai abubuwan da ba bukatan magani suke buƙata a sha ba. Akwai abin da da yawa na matsala ba magani ke buƙata a sha ba, bincike ya kamata a shi sa ɗibbu na likitancin India kaso 50 an ce 50% min falsafati tibbul hindi alhimaya, haka suka ce. Haka Dawud Antaki ya kawo cikin littafin Tazkiratu Ulul Albab. Ibn Sina ya magana akan wannan shi ma a cikin abin ɗinsa, kanun ɗinsa. Kaso 50 na likitancin mutanen Indiya tun dadacin tun tale-tale shine yin rigakafi da yin bincike akan mai matsala. To amma mu yanzu a waye gari, ka sha wannan, ka sha wancan, ka sha wannan. To wannan shine da ya kamata mu dan yi tsokaci akan sa. Insha Allah za mu na dora ɗaya bayan ɗaya. Aka fitowa ta gaba insha Allah za mu yi bayani akan in an ce rauni na ɗa namiji, za mu faɗi takin su, me ake nufi. Ko dai ya zama da cewa baya jimawa ne yana wani abin arziki tare da iyalinsa, wannan akan ɗauke shi a matsayin rauni. Ko ya zama da cewa baya samun miƙewar kuzarin miƙewar al'aurarsa, shi ma wannan za a ɗauke shi a matsayin rauni ne. Ko ya zama da cewa yana samun wannan ɗin amma baya samun gamsuwa da jin daɗi, shi ma wannan larura ce. Ko dai ya zama da cewa yana da ƙarancin ruwan maniyyi, shi ma wannan larura ce. Ko dai ya zama da cewa akwai shi amma kuma babu isasshen sinadarin semen da zai yi transporting na spermatozoa ɗinsa ya kai zuwa ga ƙwayaye na ya mace a samu haihuwa, har ma ta kai ga matsala ta rashin haihuwa, shi ma wannan za a ɗauke shi a matsayin rauni. Duk wannan malamai sun yi rubuce-rubuce a kansa shekaru aru-aru. To amma sai aka waye gari yanzu kusan kowa ya zama magori da kansa, da kaji a gari a kwararo 'yan talla ne, 'yan wannan ne, karɓa kawai ka afka a kanka cewa da sunan ka sha magani. Za mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala mu ji ta ina za a gane kake da matsala. Sannan kuma magani ta larura ta ɗabi'a ta ɗa namiji, wani mataki kamata. Wani ma sau tari motsa jiki ke buƙata kawai, shikenan shine maganinsa. Wani ya danganta dai. Ala ayyi halin, babban mu abin da muka sa gaba shine ba da shawarwari da nusarwa da karantarwa da wayarwa akan me ya kamata ka yi, me ba za a yi ba. Yanzu misali abin da Dawud al-Antaki yake faɗa cewa idan namiji yana fama da matsala ta rashin inzali ne ba ya yi, kaga wannan kai tsaye sai a bincika cewa ko ƙarancin maniyinsa, sai a hari abin da ya shafi 'ya'yan marinansa ne, daga nan ke samun matsala, daga testis ɗinsa. Idan kuma a'a, yana yin inzalin amma kwata-kwata baya jin gamsuwa, baya jin daɗin komai, wannan daga ƙwaƙwalwarsa ne, mishkila ce addimagiyya. Ko kuma a'a, yana inzalin kuma yana samun gamsuwar amma gaban shi ne baya miƙewa, daga zuciya ne. Wannan sai a neman magungunan da su taimaka wa zuciya irin su zanjabil da sauransu. Alayi ana biye da mu, za mu na ɗaukan ɗaya bayan ɗaya muna tattauna, muna sa ran insha Allah zai iya fa'idantar da 'yan uwa, zai fidda a'i daga rogo, zai fidda jaki daga duma, daga irin gamje-gamje na ɗibge-ɗibge na shaye-shayen magunguna da ake yi na kuzari na 'ya'ya maza. In Allah da wannan zai zama sharar fage ne. Za mu tattauna nan gaba ɗaya bayan ɗaya muna ɗauka bi iznillahi ta'ala. Allah ya datar da mu. Briefly, for those who don't speak Hausa language or they speak it little bit, they can't understand our message, I would like to briefly translate what we have said in Hausa language. So for those who speak English, they could get what we are saying. I'm in person of Jibril Ibrahim Jibril Abu Tasnim, a consultant and leader of Abu Tasnim Center for Consultation and Islamic Medicament, Lima Hotoro. Today, we like to discuss about an important issue which worries men, especially men, what I mean female in gender. That is the issue of poor erection, weak erection, poor performance in making love, poor performance or weak orgasm between couples. I would like all the time to refer to the husbands and wives, because whenever we are discussing this center, whenever it discusses about the issue that happens to be reproductive or sexual affairs, mindedly we refer to the benefit of matrimonial, legal and legitimate husband and his wife. We don't refer or we don't mean the adulterers and fornicators, salacious, prostitutes. This program is not specifically and expressly for them. Our focus, our intention, our concentration and concerns go directly to the benefit of legal and legitimate husbands and wives. So the point of discussion today, as I often say, is for the men, the benefit of men. That is the issue of poor erection, in the sense that they couldn't perform well when meeting their beloved wives. So as for the first episode today, after being suggested by brothers and sisters to make it on a video so that it will be worldwide or nationally benefited, we like to take a look at the automatism, naturality, originality of private part of a male. We have to know that this reproductive organ, penis or groin or what you call it if you like, it is automatically created to be natural, to be sound, to be healthy, as long as you are you too healthy. There is need for you to take erector or energizer or any tonic for you to fortify or to strengthen or energize your private parts for you to satisfy your wife. Automatically, naturally, your private part is healthy, is normal, unless if there are some problems or causes that could lead to that dissatisfaction or weakness. So this is the point of our discussion today. It is just like an orientation. It is just like giving light and illustration for the men to stop taking drugs, to stop taking unprescribed medicines from non-consultant health practitioner, just as an erector or energizer, which is very, very wrong. So this is the introduction of this episode or this program, inshallah. It will keep becoming for this purpose. The causes and causative agents could later be discussed, inshallah. But as today, we would like to draw attention of husbands to take care of taking any unprescribed medicine outside of medical health center. Although truly there is, honestly speaking, there is problem, there is erection. It is true, there is weak erection in some husbands. But how to cure it, how to control it, you have to get back to the causative agents. I sometimes give example, just like your eyes. Your eyes is naturally and automatically created to be responsible for your sight. You don't need to take a medicine for you to see. Just as like your ear, your ear is automatically and naturally created to be responsible for hearing. There is no need for you to take a medicine for you to energize it. The same as your tongue responsible for taste, your skin responsible for feeling, something like that. So the same case to your private part, to your reproductive organ, doesn't need any medication, doesn't need any fortifier, doesn't need any erector.
Unless if there are some causative agents or problems that could lead to that. So this is the first point of our discussion today. Inshallah, your brother in Islam, Abu Tasnim Jibril Ibrahim Jibril. Many and many more could be discussed in this program, inshallah ta'ala. Later, we shall meet later. Thank you. Have a nice day. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.